Wani fasto ne fa yake magana, amma hankalinsa ya fi 'yan ɗariƙa hankali. Cewa yake yi, ya ce duk maganganun nan da ake yi da fitintunun da aka yi su cikin shekara 2 da suka gabata, tun daga kan rigiman iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, akan gare ka muke bauta, gare ka muke neman taimako, ce wannan fitinan fa 'yan ɗariƙa sun ɗauki wannan fitinan ne daga bakin mawaƙi Ali Nuhu. Shi fa ya zo ya hau waƙa ya ce annabi ne kominsa, annabi ne yake ba shi komi. Mawaƙi fa, ɗan dirama. Malami ya fito ya zo ya warware matsalan da ilimi da ayan ƙur'ani da hadisi, amma aka yi sharri wa malamin nan har sai da ta kai sai da ya hijira. Allah maɗaukakin sarki ya masa rahama, Dr. Idris Abdulaziz, akan wakan mawaƙi ne faɗan dirama. Malam, yaushe lalacewan wannan al'umman ta kaima maganan mawaƙi za a iya ɗauka, maganan malami da aya da hadisi za a iya ajiyewa? Ka san jahilcin ya kai duk inda ya kai, malam? Jahilcin ya wuce duk tunanin da kake yi. Wannan ya faru a yaƙi. Daga ƙarshe hatta malaman 'yan bid'an suka dawo, suka zo suka gaskata magana. Bayan an cutar da shi, an masa ƙarya, an masa ƙazafi, an yi ƙaransa, an kai shi prison, duk sanadin wannan. An makale bayan wannan har masallacinsa sai da aka ƙwace. Duka ƙarƙashin me? Sharrin jahili mawaki. Sharrin jahili mawaki, wanda Qur'ani ya muku gargaɗi a kansu. Washu'ara'u yattabi'uhumul gawun, alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Allah ya gaya mana suna faɗan abin da ba su aikatawa, amma ka ajiye ayan Qur'ani aka ɗauki maganar jahili mawaki, ɗan dirama ma. Kaji ɗaya? Allah maɗaukakin sarki mana gargaɗi akan mawaka, ya ce wa ma allamnahu shi'ira, dangane da addinin su kyala maganan annabin su, su kama maganan mawaki. Yawa, wai da sunan kuma mene? Suna son annabi. A'a, sun jahilci sanin wane ne annabi, ba su san waye annabi ba. Kaji wannan? Wannan rigiman ta barke ne akan mawaki. Wannan shekaran rigimar da aka yi ta a cikin tafsiri da muka zo muna magana, na ce sai ka ji wani jahilin mawaki yana cewa takalmin annabi ya fi kowa. A ina manzo Allah ya faɗi wannan magana? Maganan nan ta yi yawo, jahilin mawaki aka gwammaci a ɗauki maganarsa a yi jifa da maganan Allah. Allah ya ce wa laqad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tabdila. Amma jahilcin wannan al'umma ya kai ma matakin su ɗaukaka maganan mawaƙi, su ajiye maganan wa? Maganan Allah da ya saukar musu, maganan annabinsu su ajiye, su ɗauki maganan mawaƙi. Wannan fa shine abin da al'umman take fama da shi, malam. Al'umman da take bukatan ka zauna ka tsuguna ka mata kuka, bata san ma ina addinin ya dosa ba, bata sani ba. Malaman da suke wayar da kai akan addinin su ne abin zagi, su ne abin cin mutunci. Jahilin da bai iya haɗa baki ba, ba zai iya karanta daga alamtara zuwa nasi ba, amma zai iya buɗe baki ya zagi malami dan ya ce mene? Ka kyautata aƙidarka, ya ce ka kyautata alakanka da Allah, ya ce ka daina ƙarya wa manzon Allah, za ka buɗe baki ka zage shi. Wannan fa shine matsala. To babban cutan da ke damun wannan al'umma shine ba su san addininsu ba, ba su san a ina ake ɗaukan addinin ba. Yawa, saboda haka mu addininmu muna ɗauka ne a cikin alkitabu was sunna. Shi yasa lokacin da muka je police headquarter, daga cikin waɗanda suka yi ƙara na ciyaman na ƙungiyar mawaƙa da na 'yan ɗariƙa, ce masa na yi, na ce masa, ka san ni, na taɓa wata mu'amala da kai? Akwai alaƙa tsakanina da kai? Ya ce a'a. Ya ce asali ma ba wata alaƙa da ta taɓa shiga tsakanina da shi idan ba social media ya sanni ba. Na ce masa, to me haɗa ne da kai? Addini na daban, addinin ka daban. Addinin da kake yi addini ne da kai kana ɗaukan addini a bakin mawaƙa.
Ɗaukan addini a jita-jita, kana ɗaukan addini a mafarki, shine addinin 'yan ɗariƙa. Ɗan ɗariƙa na ɗaukan addini a jita-jita, ɗan ɗariƙa na ɗaukan addini a mafarki, ɗan ɗariƙa na ɗaukan addini a bakin mawaƙi. Ni kuma addinin musulunci annabi na bai bani wannan daman ba. Abinda annabi na ya gaya mun shine, taraktu fikum saqalaini ma in tamassaktum bihi lan tadillu min ba'di. Manzo Allah ya ce na bar muku abu biyu, ka buɗe kunnen ka kaji. Na bar muku abu biyu, na bar muku abu biyu, idan kuka yi riko da wannan abu biyun ba za ku bata ba a bayana, inji manzon Allah. Sai ce kitaballah wa sunnatu rasulillah, littafin Allah da sunnan manzon Allah shine hadisan Annabi Muhammad. Wallahi wannan abun shi manzon Allah ya bar mana. Manzon Allah bai ce mu ɗauki addini a bakin mawaka ba. Manzon Allah bai ce mu ɗauki addini a bakin yan jita-jita ba. Manzon Allah bai ce mu ɗauki addini a bakin yan mafarki ba. Kama yau jahilcin wannan al'umman ta kai matakin mawaƙan ake ɗaukan maganarsu ana mene, ana jefar da maganan Allah, ana jefar da maganan malaman. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al ulama'u warasatul anbiya'i. Shin kun taba zama kuka tambayi kanku ya ce ash-shu'ara'u warasatul anbiya? Shin manzo Allah ya gaya muku mawaka su ne magadan annabawa? Ya faɗa? Shin manzo Allah ya faɗa muku haka? Shin manzo Allah ya faɗa muku haka? A ina manzon Allah ya ce muku ash-shu'ara'u warasatul anbiya? A ina manzon Allah ya ce muku mawaka magada annabawa ne? A ina ya gaya muku haka? A ina manzon Allah ya ce muku mawaka masoyansa ne? A ina ya gaya muku? A ina ya faɗa? Na kalubalance ku kaf dukkaninku, saboda bakin jahilcin da ke damun su. Aya ɗaya mai kyau sai kayi dace a cikin kake samun mawakin da zai karanta maka aya ɗaya daidai. Aya ɗaya ya karanta maka ita. Duk tilawan da ta wuce sabbi to tafi ƙarfin mawaki a ƙasar Hausa, tafi ƙarfin su. Kama wai al'umma a wajen su su kuma suna ɗaukan addini. Mutumin da ba zai iya karanta daga sabbi zuwa nasi ba, daga sabbi zuwa nasi ba zai iya ba, amma shine kake ɗaukan addini a bakinsa. Ka tura ƙalubale malami. Saboda haka dole mu gaya muku gaskiya, ba a ɗaukan addini a bakin mawaka, ba a ɗaukan addini a bakin mawaka. Dole ku koma ku shiga taitayinku, ku san a ina za ku dinga ɗaukan addininku. Inna hadha ad-din, inna hadha al-ilma amana, fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Ku duba ku gani, wannan ilimin amana ne, wannan addinin amana ne, hakki ne akan ku. Ku duba ku gani a wajen wa za ku ɗauki addininku, a wajen wa za ku ɗauki addininku. Wannan shine abin da ya kamata. Idan ba haka ba to babu shakka za a jima ana tsaye waje guda. Allah ya shiryar da mu. Fa yaqulu, saboda haka Imamu Ahmad bin Hanbal yake fada, yake cewa usulus sunna indana, tushen riko da sunna da fada da bid'a a wajenmu shine at-tamassuk bima kana alaihi ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Shine riko da abin da manzon Allah sallallahu alaihi, shine riko da abin da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka rayu akai. Khilafan li ahli al-bid'i, sabanin yan bid'a, fa innahum yattabi'una ahwa'ahum, saboda su suna bibiyan son zuciyansu ne. Wa ya'tamiduna ala uqulihim al-fasida, suna dogaro ne da kwakwalwarsu wacce take gurɓatacciya. Shi yasa dan dariƙa, dan bid'a, babu yadda za a yi ka same shi da lafiyayyen ƙwaƙwalwa, ba zai yiwu ba. Allah ya sawake. Inda suka biyo bayansa daga cikin sahabbai, wattabi'ina da kuma tabi'ai, wa a'immatil islam da kuma jagororin musulunci. Fa inna ad-din alladhi yatamassakuna bihi, ya kamata ku sani addinin da suke riko da shi. Imamu Ahmad bin Hanbal addinin da yayi, Imamu Shafi'i addinin da yayi, Imamu Ahmad, Imamu Malik addinin da yayi, Imamu Abu Hanifa addinin da yayi, sahabban Annabi Muhammad addinin da suka yi shine huwa kitabullah, shine suna riko ne da littafin Allah, wa sunnati rasulillah, suna riko ne da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ƴan uwa, duk wanda bai yi riko da wannan ba to babu shakka ya kama hanyar bata. Me dalili? Alaihi salatu wassalam, wala siyama fi majalil aqida, musamman ma akan bagire da kuma fage na aqida. Fagen aqida ba sauƙi, fagen aqida babu sassauci. Duk mutumin da ya saki aqidarsa yayi wasa da ita, to babu shakka zai wayi gari ya samu kansa cikin garari.
La yakhrujuna an dhalika insha Allah. Fahum la yakhrujuna an dhalika insha Allah. Su ba sa fita akan wannan da izinin Allah. Wa fi dhalika hudan mustaqim. A cikin hakan akwai shiriya da kuma tafiya akan tafarki wanda yake na ƙwarai. Ka zamo Ahlus sunna. Malam, ka zamo Ahlus sunna. Ka ji tsoron Allah, ka yi riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin haka ake samun rabo. Gujewa sunnan Annabi Muhammad, saba wa sunnan Annabi Muhammad, dogara da abin da Tijjani ya faɗa, dogara da rayuwar da Inyasi ya rayu a kai, babu shakka wannan bata ne. Ka sake Inyasi, ka sake Tijjani, ka kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin haka ake samun tsira, ake samun rabo. Allah ya samu wanye lafiya. Wal iktida bihim, ya ce saboda haka magana da ake yi akan iktida'u bihim, koyi da sabon annabi, ya ce al-iqtida'u bi ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yin koyi da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa humul qudwa wa humul uswa, su ne abun koyi, su ne abun bi. Wa yushiru ila al-hadis, kuma wannan hadisin yana mana ishara da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi: alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Manzo Allah da ya ce na muku umurni, ina muku umurtanku ku yi koyi da sunnan sahabbaina, ku yi koyi da sunnata da kuma sunnan sahabbaina al-khulafa'ir rashidin, wanda suke kalifai masu shiryarwa ɗin nan, al-mahdiyyin, wanda suke masu nusantarwa. A'addu alaiha bin nawajiz, ku yi riko da wannan abin da ya kamata. Wa iyyakum wa muhdasatul umur, na hane ku da farar da abubuwa a cikin addini, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka malam yake faɗa, yake cewa wa kadhalika hadisul firqa annajiya, kamar haka ne hadisin da ya zo akan alfirqatun najiya, tawagan da data rabauta, tawagan da take samun tsira. Hina ma akhbara rasul sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da manzon sallallahu ya ba da labari, ya ce anna hazihi al-umma, ya ce lalle wannan al'umman sataftariku ila 73 firqa, da ta rabu zuwa ga tawaga kaso 73, firqatan, tawaga ko kaso, kullu hafin nari illa wahida, dukkanin su wuta za su tafi sai dai kawai tawaga guda ɗaya. Kalu, suka ce man hiya, wace ce wannan tawagan, wacce ce? Kala, sai ce ma ana alaihi wa ashabi, waɗanda suke kan abin da nake kai tare da sahabbaina. To tambayar da muke shine, wallahi dan dariƙa idan na jin tsoron Allah kuma zai adalci wa kansa, ya san bai isa ya ce abin da yake tafiya akai abin da sabon annabi ne suke tafiya a kansa ba. A'a, shi dai na yin addinin Tijani dai, shi dai na yin addinin Inyasi, shi na yin addinin Shehu Tijjani, yana yin addinin Shehu Inyasi. Amma maganan ka ce cewa abin da ɗan ɗariƙa yake tafiya a kansa addinin Annabi Muhammad ne, to wannan wani abu ne wanda yake na daban. Wannan kenan. Sun maƙala aidan, sannan ya sake cewa taraktukum alal bayda, manzo Allah ce na bar ku akan wani matafiya mai haske, lailu haka nahariha, daranta tamkar ranan teki. Ita sunna haskenta da rana tamkar kaman haskenta ne cikin duhu da daddare. Abin nufi, duk abin da yake cikin sunna to ana yana katange ne da mene? Da aya ko da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sai ka samu sama da shekara 1400 da ɗori zuwa yau abin bai canja ba, kuma baya karɓan canji, baya karɓan canji. La yazigu anha illa halik, ba wanda zai karkace ma wannan matafiya da wannan tafiya na sunna illa halikun, face sai ya halaka. Duk wanda ya karkace wa tafiyar sunna to babu shakka zai halaka. Haka wannan abin yake. Saboda haka fa sahabatu, sahabban annabi, tamassaku biha, sun yi riko da wannan sunna din wanda manzon Allah ya ce daranta tamkar ranar ta yake, sai suka yi riko da shi, sai suka huta. Walam najid fihim halikan, saboda haka shi yasa ba su halaka ba. Da sun sake hanyar annabin, su ma da sun shiga cikin garari, amma sai suka yi riko da abin da annabin ya rayu a kai da abin da ya koyar da su, sai suka zauna lafiya gaba ɗayansu, insha Allah, da izinin Allah. Wa zaga ba'dun nas, wasu daga cikin mutane, ba'dahum, sun karkace suka bata a bayan wayannan sahabban. Sun bata bayan su ne saboda mene? Saboda karkacewa da suka yi akan hanyar sahabban wanda ya dace. Ya'ani fi akhir asri sahaba, a ƙarshen rayuwar sahabbai, An samu mutanen da suka zo suka karkace wa hanyar annabin, saboda kun san bidiya an fara ta bayan hijirar manzo Allah da shekara 37. Lokacin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna nan, manzo Allah na nan, babu wata biɗa. Saboda idan an yi abu, manzo Allah zai hana, saboda.